Regime change, wato canja system ko kuma mu ce tsarin da ƙasa ke tafiya, shi ne babban manufarsu a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ba hana Iran mallakar makaman uranium ba. Wilayatul faqihi, wato tsarin da Iran ke yi mai biyayya, wanda ƙarƙashin shi ne suka fitar da dokokin da suke bi, wato tsarin Musulunci ƙarƙashin jagorancin wani malami faƙihi wanda zai zama shine waliyul amri, wato mai kulawa da dukkanin al'amarin ƙasa, shine matsalar su, saboda wilayatul amri ta yi karo, ta saba da Western civilization, ta saba da Western democracy, ta saba da Western capitalism, ta saba da Western nationalism. To shine ba su iya jure ma, shine ba su iya ɗauka, shine ba su yadda da shi ba, ba maganar makamashin nukiliya ba. Don haka ko an walwale maganar makamashin nukiliya, matsalar Iran da Yammatawa bata ƙare ba, matuƙar sun ce a cikin Alƙur'ani da hadisan da suka dogara da su na mazhabar su ta imamiyya za su yi hukunci, to suna tare da matsala. Matukar malamai ne jagororin addini a Iran, babu radda Yammatawa ba su za su samu su idanu. Neman 'yancin Falasɗinawa a siyasar Iran ta waje ita ce babban matsalar su a yammacin Asiya da Larabawan Gulf da kuma Isra'ila da kuma Amerika da sauran ƙasashen duniya masu tinƙaho, ba ƙungiyoyin da ke goyon bayan Iran ba. Ko da za su kawar da ƙungiyoyin da ke goyon bayan Iran irin su Hezbollah, Ansarullah, Hashiru Sha'abi, duk da sauransu, su kawar da su, matuƙar Iran tana nan tare da Falastinawa, to ba za su ƙyale ta ba, saboda Isra'ila na cikin haɗari kenan. Don haka wannan sulhu sulhu ne aka yi, amma kamar an je shan ruwa ne, dole faɗa zai dawo in dai ba faɗan da ke faruwa a Gaza ne ya tsaya ba. Me ya janyo suka yadda a yi sulhu da gaggawa? Na ɗaya, tsananin haɗin kan da suka ga ya faru a cikin ƙasar Iran, saboda idan ana magana a yi toppling government, to dama abin da suke yi, na ɗaya, yaɗa farfaganda ta hanyar media, na biyu, sai al'ummun ƙasa, na uku, buga takunkumi. To duk wata sharaɗi da za a yi a cika shi na ganin an rushe gwamnatin Iran, an yi shi. Abu ɗaya ya rage, shine a raba hukuma da al'umma. Ƙasashen da suka samu sa'a suka yi regime change sun iya raba hukuma da al'umma ne. To wannan harin da suka kai, da wanda Isra'ila ta kai da wanda Amerika ta kai, maimakon ya tarwatsa Iraniyawa, sai ya yi wani irin cure Iraniyawa wuri ɗaya, ya haɗe kanunsu, ya ɗaure su ɗaya, ɗaure wadda rabon su yi da irin wannan haɗuwar tun sadda suka yi revolution ɗin 1979. Rabon a ga Iraniyawa sun haɗu. Ranar Juma'a fitowar da Iraniyawa suka yi na miliyoyi ya firgita Yammatawa. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan-manyan dalilan da yasa suka ja baya. Dalili na biyu kuma, zakulowa da cells ɗin da Mossad suka kakkafa a cikin ƙasar Iran. Wannan zakulowar da aka yi wa Mossad da kakkama su da aka yi da tarwatsa su da aka yi, ya sa sun cire fata yanzu, don dama suna son su huda ƙasa ne ta ciki, sai su shigo daga waje su kama ta. Na uku kuma, ƙarfin sojan Iran ya gigita su, ya ba su mamaki. Sun san Iran tana da ƙarfi, amma ba su taɓa tsammanin ƙarfin Iran ya kai musu da suka kai ba. Su ko Iran suna cewa har yanzu ba ga komai ba, saboda sun aje asalin ƙarfin sai faɗa na asali ya fara. Na huɗu kuma, batun ruhe Hormuz sun ɗauka wasa ne, sai suka gajiya har majalisa ta zartar saura 'yan awoyi da yanzu da safen nan da kila ko da za mu tashi mashigin Hormuz ya rufe. Rufewar mashigin Hormuz daidai yake da yanke makogoron tattalin arzikin ƙasar Amurka, saboda ba komai ba ne tattalin arzikin ƙasar Amurka illa petrochemicals ɗin da ke kwance a Saudi Arabia da ƙasashen Gulf, waɗanda shugaban ƙasar Amurka da aka taɓa yi, Nixon, ya ɗaure su da dala. A da dala tana da alaƙa da gold, a lokacin ya cire dala daga alaƙa da gold, ya ɗaure ta da dala, saboda tattalin arzikin Amerika yanzu ƙashin bayan shi da fetur ne da dala. To idan Iran ta rufe mashigin Hormuz, ta janye ma dala ginshiƙan da ta dogara da su. Waɗanda ginshiƙan da dala ta dogara da su? Man Saudi Arabia da man Kuwait da man Qatar da kasuwar Dubai da man Dubai da sauran resources ɗin da ke wannan gurin shimfiɗe. Kuma sun sani Iran tana iya rufe wurin, shi yasa suka ga cewa, musamman shi mahaukacin kare ɗan kasuwa ne, sai ga da shi yasa bai ma faɗa ma cabinet ɗin shi ba, saman Twitter ya fara sanarwar ya ɗaga farar tuta, ya sallama a zo a yi sulhu. Abu na uku kuma, fitar Iran da suka ce sun yi suspending zaman su members a IAEA, shi ma ya taka rawa. Sai maganar da suka ga Isra'ila na batun ta durƙushe a ɓarayin soja, ta durƙushe a ɓarayin tattalin arziki, ta durƙushe a ɓarayin intelligence, ta durƙushe a ɓarayin kamfanoni, ta durƙushe a ɓarayin technology, sai suka ji tsoron al'ummar su za su yi ƙara, al'ummar su za su fashe. Fashewar al'ummar su zai janyo musu civil war ko kuma rikicin da zai barke a cikin gida wanda zai hana su sukuni. Daga nan ma kila ƙasar ta Yi magana tarwatsewa. To waɗannan dalilan su ne dalilan da suka janyo dolensu baya da suka iya. Sun buga, sun buga, sun buga, sun buga, suka ɗaga farar tuta, suka ce sun sallama, suka ja baya. Yanzu kuma ja bayansu za su ƙara shiri ne, kuma Iran ta sani, ita ma shirya za ta, saboda wannan faɗan ana hasashen sai an yi shekara 2 ana yin shi, saboda Iran ita ce gate ɗin BRICS kamar yadda muka faɗa. Wannan faɗan dama yana da alaƙa da gabaki ɗaya Great Reset ɗin da suke magana, wato canja duniya da suke son su yi, yana da alaƙa da ɗagowar rauna na Global South da take ɗagowa, su ne BRICS da Shanghai Cooperation. Idan Iran ta faɗi, to BRICS ta samu gagarumar komawa baya, raunana sun samu gagaruman tasgaro na ƙoƙarin kwata 'yancinsu. To wannan faɗan kuma yana da alaƙa da addini, yana da alaƙa da siyasa, yana da alaƙa da zamantakewa, yana da alaƙa da tarihi, yana da alaƙa da duk wani abu, duk wani sector ta rayuwar da ta shafi yankin yammacin Asiya da kuma duniya gabaki ɗaya. Don haka na tabbas ba za su ƙyale ba, amma yanzu bala'i suka gani suka ja baya. Ba mu ce Iran ta fi ƙarfin Amurka ba a soja, ba mu ce ta fi ƙarfin tattalin arzikin Amurka, amma tirjiyar da Iran ta nuna ba su yi tsammanin za ta iya nuna shi ba, to shi ya ba su tsoro, su kuma ba su san asara. Muna gode ma Allah da ya nuna muna wannan nasara da idanunmu. Iran ta daki Amurka sau biyu bayan yaƙin duniya na biyu, ita ɗaya ce ƙasar da aka samu ta daki Amurka sau biyu kuma Amurka ta kasa ramawa. Wannan ba ƙaramin alfahari ba ne ga duniyar musulunci, ba ƙaramin alfahari ba ne ga duniyar raunana, ba ƙaramin alfahari ba ne ga ma gabaki ɗayan mutuntaka. Assalamu alaikum warahmatullahi.